Masu saurare, barka da warhaka. Daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa an kashe jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei yayin wasu hare-hare da Amurka da Isra'ila suka kai. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da hare-haren da ɓangarorin ke ci gaba da kai wa juna. A Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti na musamman domin tattara bayanai game da masu barace-barace a kan tituna.
Na farko, mun gama gwamnati aikin nan inda gaske za a yi za mu karɓe ta, kuma gwamnati ta ba mu tabbacin cewa wannan aiki babu wasa. Dama abin da ake buƙata shine a samu yadda za a magance wannan matsala ta barace-barace.
To muna kuma tafa da filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. An kashe jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei yayin wasu hare-hare da Amurka da Isra'ila
Ya taimaki al'ummar musulmi
suka kai jiya Asabar. Sa'o'i bayan shugaba Donald Trump ya wallafa sanarwar a shafukan sada zumunta, kafofin watsa labaran gwamnati a Iran sun tabbatar da cewa ya mutu.
He took over the role in 1989 following the death of Ayatollah Khomeini.
Wakiliyar BBC ta ce ya karɓi ragamar ƙasar ne a 1989 bayan mutuwar Ayatollah Khomeini, wanda shine ya assasa Jamhuriyar Musulunci ta Iran kamar yadda aka santa a yanzu. Baya ga Khamenei ɗin, Tehran ta ce an kashe kwamandan dakarun juyin juya halin ƙasar Janar Muhammad Pakpour da kuma shugaban majalisar tsaron ƙasar
Da aka yi masa ta'addanci a
Ali Shamkhani. Shugaba Donald Trump ya shaidawa kafar watsa labaran CBS cewa kashe mutanen na nufin samun mafita ta diflomasiya zai fi sauƙi. Gidan talabijin ɗin ƙasar ya ce shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian da alƙalin alƙalan ƙasar Ghulam Hussein Mohseni Ejei su ne za su jagoranci shugabancin riƙon ƙwarya. Rundunar juyin juya halin Iran ɗin ta lashe takobin cewa Isra'ila da Amurka za su ɗanɗana kudarsu sakamakon kai hari kan ƙasar. Bayanai na cewa jim kaɗan da tabbatar da rasuwar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, Iran ta kai hari mafi tsanani kan sansanonin sojin ƙasashen. Kimanin mutane 21 ne aka ba da rahoton cewa sun jikkata a hari na baya-bayan nan na makamai masu linzami da Iran ta kai kan Isra'ila. Iran ta ce ko da yake Amurka da Isra'ila ne suka soma yaƙin, ita ce kadai za ta iya kawo ƙarshen shi. Yanzu haka dai ƙasar ta kai hari dukkan ƙasashen Gabas ta Tsakiya da ke da sansanonin sojin Amurka a cikinsu. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da munanan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai Iran da ma wanda Iran ɗin ta kai wa ƙasashen yankin. Ya yi kira ga dukkanin ƙasashe mambobin majalisar da su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin daƙile yankin daga faɗawa cikin matsala. Jakadan Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Mike Waltz ya shaidawa taron majalisar cewa gwamnatin Iran ta dagula duniya da gangan da ganganci. Wakilin Isra'ila Danny Danon ya ce Isra'ilar za ta ci gaba da kai hari kan shugabannin Iran, yayin da jakadan Iran ɗin Amir Sa'id Iravani ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da kai hari sansanonin sojin Amurka da ke yankin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni na cewa mutum ɗaya ya mutu, wasu bakwai sun jikkata sakamakon wani harin makami mai linzami da aka kai filin jirgin saman ƙasa da ƙasa da ke Abu Dhabi. Bayanai sun ce mutumin da ya mutu ɗan Asiya ne. Hukumomi a filin jirgin sun yi kira ga jama'a su guji yaɗa jita-jita. An ji ƙarar fashewar abubuwa da dama a babban birnin Afghanistan, Kabul. Daga bisani an ji ƙarar harbe-harben bindiga yayin da fada tsakanin Afghanistan da Pakistan ya shiga kwana na huɗu. Ba a fayyace ko an samu asarar rayuka ba.
A spokesperson for the Taliban said Afghan forces had targeted
Wakilin BBC ya ce wani kakakin gwamnatin Taliban ya ce sojojin Afghanistan sun kakkaɓo wani jirgin saman Pakistan a birnin Kabul. Ministan watsa labaran Pakistan Ataullah Tarar ya ce ranar Asabar jiya kenan an kashe mayaƙan Taliban sama da 330 a Afghanistan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Tumadala, ƙasashen duniya na ci gaba da martani kan hare-haren Amurka da Isra'ila kan Iran da suka kai ga kashe jagoran juyin juya halin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Ƙasar Rasha ta yi Allah wadai da hare-haren yayin da China ta buƙaci kawo ƙarshen barazanar soji ga Iran. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran kaucewa jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin yaƙi. Ga Auwal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Ƙasar Rasha, wadda ta yi Allah wadda da hare-haren sama da aka kai wa Iran, ta ce hakan zai ƙara jefa yankin cikin barazanar tashin hankali. China kuma ta buƙaci kawo ƙarshen amfani da ƙarfin soji, tana mai cewa ya kamata a mutunta 'yancin cin gashin kan Iran. Shugabannin Iraki da suka haɗa da babban malamin ƙasar Muqtada Sadr sun bayyana jimami ga kisan Ayatollahi Ali Khamenei, inda ƙasar ta ce jininsa zai kasance haske tare da yin la'ana ga Isra'ila. Iraki ta ayyana kwana 3 na zaman makoki. Burtaniya ta ce babu wata rawa da ta taka kan har-haren da aka kai wa Iran, amma gwamnatin ƙasar ta ce dakarunta na cikin shirin kota kwana kan abin da zai biyo baya domin kare al'ummata. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya Allah wadda da har-haren Amurka da Isra'ila da kuma hare-haren da Iran ta kai a Isra'ila da sassan yankin Gabas ta Tsakiya, ya yi kira ga dukkanin ɓangarorin su kaucewa jefa yankin cikin yaƙi. China ta ce hanyar tattaunawa ce kawai mafita wajen kawo ƙarshen duk wani saɓani da rashin fahimta. Yanzu haka dai hare-haren sun haifar da dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a yankin Gabas ta Tsakiya. A yau Lahadi Isra'ila ta ƙaddamar da wasu sabbin har-hare. Dakarun juyin jihali na Iran kuma sun sha alwashin mayar da martani ta hanyar kai farmaki mafi girma.
A gaida Auwal Ahmad Janyau da wannan rahoto da ya haɗa mana. Tutun masana suka fara tsokaci, kuma Auwal Ahmad Janyau ɗin ya tattauna da Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya, wanda yanzu haka yana haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, inda ya shaida mashi yadda yake kallon lamarin.
Wannan babban abu ne sosai kuwa, sosai kuwa, duk da cewa ba shi kaɗai ne babba da ya mutu ba a harin, amma kuma kasancewa shi ne shugaba, shi matsayin Ayatollah a Iran ya fi ƙarfin shugaban ƙasa, gaba yake da shugaban ƙasa. Cewa an kashe shi a hari kuma tare da shugaban sojojin hukumar soja ta juyin juya hali da shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasa da sauran manyan jami'ai. Wannan babban abu ne wanda zai sabbaba wato babban gibi a tsari na shugabanci na ƙasar, domin duk da an ba da sanarwa cewa kamar alkalin alkalai da shugaban ƙasar da wasu haka za su ci gaba da jan ragamar ƙasar zuwa wani lokaci, kasancewar shi wannan mukamin wani mukami ne da yake da alaka da addini a ƙasar, ba wai siyasa ba, cewa ba wani akan wannan mukamin ba ƙaramin ƙalubale ba ne da yanzu ƙasar take kai a yanzu. Ya danganta da yadda ta iya tafiyar da shi giɓin da ya faru domin kaucewa abin da ita Amurka da Isra'ila misali suke fata. Su fatansu shine a wannan tsakanin wannan giɓin da aka samu ya haifar da kamar a ce wata tarzoma haka, domin ƙarar sun faɗa cewa manufarsu a wannan karan shine kawo ƙarshen tsarin gwamnatin juyin juya hali na Iran.
To ya kuke kallon tasirin hakan?
To duk da ya yi sauri yanzu a faɗi irin tasirin da hakan zai yi a siyasance, ya danganta daga nan zuwa awanni zuwa rana a ga abubuwan da suke iya bayyanuwa domin a iya fahimtar iya tasirin da hakan zai iya yi a giɓin da isamar na siyasa a ƙasar.
Kamar yanzu ita Iran, me kake ganin wato zai biyo baya daga ɓangarenta?
To dama tun a jiya gaskiya da ta fara wannan kamar a ce irin harba bama-bamai da rokoki a ƙasashen da suke gewaye da gurin. Yanayin wannan hare-haren da suka dinga kaiwa kamar kan mai uwa da wabi a ƙasashen da suke gewaye da yankin ya nuna cewa akwai wani abu babba da ya faru wanda yake da watakil gaskiyar abin da ake zargi. To yanzu ma kuma bayan su da kan sun tabbatar da wannan abin da ya faru, suna ci gaba da barazanar cewa za su ci gaba da kai irin wannan hare-haren.
Yanzu me za a ce makomar yankin zai kasance?
To makoma Ga ta nan, tunda dama yanki ne wanda ya daɗe a cikin halin zaman ɗarɗar. Ya danganta da kamar yadda na faɗa, nan gaba a ga me haka zai haifar. Domin bayan kasancewa Iran babbar ƙasa ce a yankin, tana da kuma magoya baya, kamar ka ce ƙungiyoyin da take ɗaukan nauyinsu waɗanda suke ƙasashe, waɗanda take ba su umarni, wanda lalle za su iya yin tasiri a zaman lafiyar yankin idan suka ga a halin da take ciki, ko kuma in ta ba su umarnin ɗaukan matakin da take so su ɗauka domin taya ta, kama a ce yaƙin ko da abu mai kama da haka.
Muhammad Kaddam Sidiq Isa kenan mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta kafa wani kwamiti na musamman mai wakilai takwas ƙarƙashin jagorancin Kwamar Yarima Suleiman Ibrahim, shugaban ƙungiyar al'ummar masu buƙata ta musamman wato Society for People with Disability Forum na Najeriya na ƙasa. Domin a tattara bayanai game da masu buƙata ta musamman da ke bara a tituna da kasuwanni da dai sauransu a duk faɗin jihar Kano a wata sabuwar hubbasa ta shawo kan matsalar yawon barace-baracen da ake yi. To domin jin ƙarin bayani, shugaban kwamitin Comrade Yarima Suleiman Ibrahim ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Mun ji daɗi sosai yadda gwamnatin jihar Kano ta neme mu kuma ta bani shugabancin wannan kwamiti mu yi aiki gujin tantance masu buƙata na musamman, kuma mu je mu ji matsalar da ya sa masu ke ma bara. Wannan kwamiti kuma mu za mu zo mu ba da shawara ya za a janye ko kuma a magance matsalar ta baran da ake yi a faɗin jihar Kano gaba ɗaya. Kuma sharadin da muka kafa ma gwamnati shine, na farko mun gama gwamnati aikin nan inda gaske za a yi za mu karɓe ta. Kuma gwamnati ta ba mu tabbacin cewa wannan aiki babu wasa, dama abin da ake buƙata shine a samu yadda za a magance wannan matsala ta barace-barace da masu buƙata na musamman suke yi a faɗin titunan jihar Kano da kuma kasuwannin da suke cikin jihar Kano da kuma lungu da sako na faɗin jihar Kano gabaki ɗaya. Wannan shine aikin da ita gwamnatin jihar Kano ta ɗora mana.
To yanzu wani hali ake ciki game da wannan gabara da kuka runguma?
Tuni aikin kwamiti ya yi nisa, domin mun fara bin duk wasu manya-manyan tituna na jihar Kano da kuma kasuwanni wadda suke jihar Kano, musamman manya-manyan kasuwanni na jihar Kano, wajen tattauna da masu buƙata na musamman da kuma ɗiban alƙalmar masu buƙata na musamman da kuma kowa wani irin sana'a ya iya yi, kuma yaya yake tunanin in aka taimaka mai cewa zai iya dogara da kansa don ya bar wannan barar da ake yawan jifanmu da shi. Kuma alhamdulillah mun samu wayansu sun yi karatu, mun samu wasu jari suke buƙata, mun samu waɗansu a sai ma a ce da an dawo su ma jikin gwamnati da ma ba iya tsintan su akan titi suna bara ba.
To ya zuwa yanzu kun samu wasu alƙaluma na waɗannan masu buƙata ta musamman da ke barace-barace?
Zuwa yanzu mun tattara daga wasu tituna, manya-manyan titunan da muka bi, mun samu akalla mutum 200 da wani abu a ƙasa, 233 a ƙasa.
To a ƙarshe menene fatan ku game da wannan aiki?
Fatan mu idan muka, kamar yadda mai girma ko kuma ce gwamnatin jihar Kano ta ɗora mana wannan aiki, mu kuma muka fito za mu yi. To muna son gwamnatin jihar Kano duk wani rahoton da muka kawo mata ta yi amfani da shi, ta yi duba na tsanaki. Domin wannan zai zama zakarin gwajin dafi idan muka iya magance wannan matsala ta barace-baracen da ake a jihar Kano. Kar ka manta jihar Kano kamar wata santa ne na arewa, santa ce ma ƙirji ce ta Afirka ma. Idan aka iya magance wata matsala a jihar Kano, to ina son tabbatar muka cewa wasu jihohin da wasu ƙasashen ma za su iya ɗaukawa. So muke a ce duk wasu rahoton da muka kawo ba za mu taɓa kama gwamnati rahoton ɗin da ba daidai ba ne. So da haka muna son duk wani rahoton da muka kawo gwamnati ta karɓe shi kuma ta yi aiki da shi yadda ya kamata. Sannan su kuma masu buƙata na musamman su ba mu haɗin kai duk inda aka screening ɗin mutum, ma'ana aka ɗauki bayanan mutum, to kar ya ce zai tsallaka wani gurin da ba gurin zaman shi ba ne, ce balle ya sake koma can a sake ba da sunan shi. Sannan su kuma masu buƙatar musamman, don Allah muna roƙon cewa duk mutumin da aka bashi wani tallafi, aka bashi wani jari, to ya je ya yi duk yadda zai yi ya dogara, ya yi sana'o'i da zai dogara da kansa. Sannan da cikin wannan rahoton da za mu bayar da bayan mun ba mai girma gwamna wannan rahoto ko kuma gwamnatin jihar Kano wannan rahoton, za mu yi bibiya domin duk mutum da aka tallafa mishi za mu tabbatar da cewa bai sake dawowa ya koma wannan sana'a ta bara wadda ake gudun ta ba, in Allah so ya yarda.
Kumar Suleiman Ibrahim kenan shugaban kwamitin kawo ƙarshen barace-barace da gwamnatin jihar Kano ta kafa.
Blink your eye. Good. Turn your head. Good.
To a jihar Kano yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 16, haka abin yake a mai da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa an kashe jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei yayin wasu hare-hare da Amurka da Isra'ila suka kai jiya Asabar. To yanzu kuma sai filinmu.